أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Juma'a mai albarka, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairi wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abinda muka zo maku da shi a wannan safiya na yau, wato shine sirrin samun kasuwa. Idan kana harkar kasuwanci, kana so ka tara jama'a, kana so ka tara kwastomomi a wajen kasuwancinka, da Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin, insha Allah za ka sha mamaki da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda yake so ya bincika taurarinsa, insha Allah za ka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu, ko a tuntuɓe mu a comment section ko a WhatsApp. Ina fata an gane. Abin da muke bincika game da taurari, wato shine wani irin sana'a ne ya fi dacewa ka yi, ko wani irin aiki ne ya fi dacewa ka yi, inda za ka samu nasara a tsakanin ƙanƙanin lokaci bi iznillahi ta'ala. Kuma da abubuwan da taurarinka ya kumsa don samun nasara da wuri, don albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin ka ce zaka tuntuɓe mu, sai ka tabbatar ka san ranar haifuwarka da watan kuma da shekaran, wato date of birth ɗinka, ko na hijiriya ko na miladiya. In dai ka san da wannan, zaka iya tuntuɓe mu ko ka kira mu a kan tsaye a kan number wayar mu, ko ka tuntuɓe mu a WhatsApp ta message ko a comment section don neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Amma inda baka sani ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya horewa kowa da kowa na bincike daban-daban, kuma Allah shi kaɗai mafi sani game da al'amura bayinsa. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara. Na'am, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. Yi mana liking, a yi mana share dan al'umma nabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun farin takarda mara zane, sai a samu guda huɗu, guda huɗu, farin takarda mara zane guda huɗu ake samowa. Za ka iya ɗau guda ɗaya ka yanke shi biyu, kuma ka ƙara ɗau guda ɗaya ka yanke shi biyu. Ina fata an gane. Na'am, idan ka yi haka, sai ka samu tawada irin wanda ake rubuta Kur'ani da shi. Tawada ake so a yi amfani da shi, ba so an yi amfani da biro. Tawada, sai ka rubuta wara'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, wara'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Shi ake rubuta kafa bakwai akan kowane takarda, kafa bakwai ake rubuta akan kowane takarda. Idan aka gama yin wannan rubutun, sai a samu gidan tururuwa gida bakwai, gidan tururuwa gida bakwai, sai a je a diba. Idan ka je gidan wannan tururuwan ka diba kaɗan, ka je can ka diba kaɗan, sai ka tara gidan wato ƙasar gidan tururuwa guda bakwai. Idan ka zo gida, sai ka niƙe, sai ka zuba shi a kan dutsen niƙa, sai ka ƙara niƙe shi ya abin nan sosai. Hadda yayin, kar ka cire yayin. Ina fata an gane, kar a cire yayin. Idan aka yi haka, sai a barbada a kan wannan takarda guda uku ɗin nan, sai ka samu bakin zare da farin zare, sai ka haɗe su. Za ka haɗe bakin zare da farin zare, sai ka naɗe shi laya, kowanne su sai ka naɗe shi laya. Sannan idan ka gama haka, sai ka samu turaren kamfani, wato six flower kenan, ana ce masa kamfani, wasu na ce masa ɗan garan basa. Sai ka shafa wannan kowanne wannan layar, sai ka shafa, sai ka ajiye. Idan sai ka shafa wannan layar, ka san layoyin guda huɗu ne za ka naɗe. Idan ka gama shafa wannan turaren kowanne a cikin shagonka, sai ka ajiye kowannen su, kowanne a kusurwa ɗaya. Ka san kusurwa guda huɗu ne a ɗaki, to a shagonka sai ka ajiye kowanne guda ɗaya a kowanne kusurwa. Kuma idan ya kasance ba ka da shago, a wajen da kake sana'a, sai ka tona rami, sai ka ajiye, sai ka binne kowanne a kusurwa wajen da kake harkan sana'arka.
Shikenan. Bayan haka, kullum idan ka zo shago, kana shiga shago, sai ka ɗau wannan turaren kamfani ɗin nan, wato ɗan garaɓasan da ka samu ɗin nan, sai ka ɗan shafa kaɗan a hannunka, sai ka yi wuridi wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, zaka yi kafa 64. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, zaka yi kafa 64. Shikenan, sai ka yi addu'a. Insha Allah idan kana yin haka, bayan ka yi wannan layin, kana yin wannan abun, insha Allah zaka sha mamaki yadda jama'a za su dinga tururuwa a shagonka. Zaka tara kwastomomi, zaka tara jama'a bi iznillahi ta'ala. Wannan shine, wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Maganin kasuwa, sirrin kasuwa ne mujarrabin. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan na mai albarka, da Allah kare a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.